Masu kallon mu a gaba ta biyu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Ana Wata Ga Wata. Kuma idan ba za ku manta ba, a cikin makon da ya gabata mun tattauna da mai fashin baki kan tattalin arzikin tarayyar Najeriya kuma ɗan jarida Muhammad Bello Zaki, wanda muka tattauna da shi a kan shimfiɗa na abubuwan da ke faruwa a Najeriya, musamman kan janye tallafin man fetur wanda aka yi kuma da alfanun shi da ya wato aka cimma a Najeriya, ko kuma akasin haka wanda aka gani tun daga wannan lokaci zuwa yanzu. Kuma ba a gama ba dai sai gashi wannan na dokar haraji ta ƙara faruwa, wanda ne muka tattauna wasu abubuwa daga ciki. Kuma a wannan lokacin insha Allahu ta'ala za mu kalli waɗannan ita dokar haraji ina ta dosa, kuma me alfanunta, da kuma inda ake ganin cewa za ta zama na kasu ga mutanen al'ummar Najeriya. Malam Bello, barkanmu da kasancewa da ku a gaba ta biyu. A cikin makon da ya gabata, kamar yadda na labarta, kayo shimfiɗa akan cire tallafin man fetur, kuma wanda shi ya kawo mu har zuwa wannan lokaci da muke ƙoƙarin mu tattauna akan wannan doka ta haraji. Kamar yadda na labarta a baya, ba a gama da wannan ba, za ka ga an ƙara jefo da ɗan Najeriya wannan. A baya ka ce ba a ga wani alfanun ita wannan cire tallafin man fetur da aka yi ba. Yanzu kuma ga dokar haraji, me za ka ce a kai?
To gaskiyar magana Aliyu, wani masanin tattalin arzikin ƙasa ya ce abu biyu ne tabbas: mutuwa da biyan haraji. In dai kana raye, haraji ya zama dole, amma kuma a ƙasashen da hankali ya wadata.
Me kake nufi?
A ba kamar al'amura ke faruwa a nan inda ake mulkin awon igiya, saboda duk ƙa'idojin da ya kamata a bi na tafiyar da al'amura ba a bi, wanda ya haɗa hamma da na ita harkar harajin. Misali, ana karɓar haraji yadda ka san zakka haka haraji yake. Ana karɓar haraji.
Ya zama wajibi.
Ya zama wajibi daga wanda yake da halin biya, walau ɗan adam, mutumin ƙasa ne ɗan adam ko kuma kamfani. A kai su ga mutanen da ke da buƙata. Wannan mutane masu buƙata suna ake cewa talakawan ƙasa. Abin da za a yi musu, da talakan da attajirin da masu mulki, mafi yawancin za su amfana. Za a yi titi, za a yi ruwan famfo, za a yi asibiti, za a ba da tsaro. So saboda haka ga ya zama dole kenan kowa da talakan da kowa ma zai amfana. Yanzu Aliyu, na tambaye ka, a Najeriya wanne ne kake amfana, ko kuma wanne ne ɗan Najeriya ke amfana? Ina ruwan, ina titin, ina asibitin, ina tsaron? Duk babu.
Ba an gani a ƙasa ba da aka janye tallafin man fetur, shi ya sanya yanzu suka ga sun gwada za su ƙara gabatarwa.
Kai ka gani ko mutanen Najeriya suka gani? Me aka gani?
Su shugabannin ina ga ai sun gani.
Ka ga wani titi na ƙwarai misali da aka gyara, ko ka ga wata hanyar jirgin ƙasa ko wani harkar sufurin jirgin sama da ya inganta a Najeriya daga lokacin da aka cire tattalin man fetur ɗin? Ai ba gani ba, sai dai aka ga manyan motoci da manyan gidaje da otuloli da suke yi na wanda suka karɓi kuɗin harajin. Asibitoci kai yanzu na cin ma ba ma ruwan famfon ba, iskar kama da ke shaƙa misali talaka ke shaƙa haramtacciya ce, gurɓatacciya ce.
Ta yaya?
To misali motoci masu fidda hayaƙi da kuma abubuwa na irin su zaizayar ƙasa, su abubuwan da suke tada hankalin ƙara mutane cututtuka, cututtukan da ba a san su ba, duk ga su nan. Ba za ka je asibiti ka samu biyan buƙata ba. Asibiti ya zamanto na 'yan kasuwa, na wanda suke da kuɗin da za su iya biya. Asibitin gwamnati ya zama abin da ya zama. Da ana cewa wani shugaban ƙasa da yake can da ya juyin mulki yana cewa ya zamanto wani wurin hutawa ko wurin biyawa daga gidanka zuwa makabarta. To yanzu gara ma ka zarce makabartar da wani asibitin. Don da ka je wani asibitin gara ma ka zauna a gida, in maganin gargajiya ka iya ka sha. To falillahi hamdu ya ƙarasar da A Najeriya da kake ciki.
A wace ƙasa kenan?
Ko kana ko za ka ce mun an samu ci gaba harkar asibiti?
A'a, kai zan tambaya ne.
Likitocin ma guduwa suke. Nas nas ma yanzu tafiya suke inda za a biya su. Nan aka rufe asibiti, asibitocin gwamnatin tarayya wata da watanni. Mutum nawa suka mutu sakamakon haka? Kan a biya likitoci haƙƙinsu, ba a biyan su kan lokaci, ba a biyan su abin da ya cancanta. Kansila ya fi likita albashi.
Kana nufin kansila ne ya fi likita albashi?
Saboda haka ya al'amura suke. Ina tabbatar ma da wannan. Ka duba albashin likita, ka duba albashin kansila. Saboda wannan ba abin ja ba ne, ba a zancen malam makaranta, ba ilimin. So saboda haka A ce kuma za ka sake biyan wani harajin. Me aka yi da na da? Sannan kuma in ka lura, wannan tsari da aka kawo, shi kanshi harajin ya ƙare akan talakan da ake so a kyautatawa.
Gwamnati ta ce bai shafi talaka, asali ma wai zai taimaka wa talaka ne.
Eh, taimaka talaka da zai yi, misali inda na da ana amfani da shi, sai ya taimaka talaka. Sannan kuma wasu abubuwa, yanzu misali aka ce idan aka turo maka ₦10,000 ko ka tura ₦10,000 zuwa ɗan uwanka ko zuwa matarka ko zuwa wani abu na ai cefane, sai an ɗau haraji. Banki yana nan yana lissafi, kana tura ana ɗauka. Misali a irin wannan tsarin daga yau yau ɗin nan, yau 1 ga wata, wannan duk ma baya cikin wancan lissafin, mutane ba ma san da shi ba, sai an ɗaukan ma kuɗi, an ɗaukan ma ₦50.
Ko kamar nawa ne in ka tura?
Sannan kuma duk abin da In ka tura 10,000 yanzu.
Daga 10,000 ne.
Eh, za a ɗaukan ma ₦50. Ya misali, aƙalla mu ana cewa mu miliyan 200 ne kusan da 40. Aƙalla mutum miliyan 50 na tura fiye da 10,000 a rana. Misali a ce koma dubu goma goma suke turawa. Lissafin mun ₦50 sau miliyan 10. Ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Me ake da su? Me dalilin ɗauka ma? Sannan kuma kuɗin da ke aikawa za a taima lissafi cewa ko biyan bashi aka yi maka ko albashinka ne ko menene sauransu, sai a tara ma wuri ɗaya, sai a ce to ka biya musu haraji. Ai ka'idar haraji akwai abin da ake in aka tara sai a ce to nawa ne kuɗinka, nawa ne abin da yake samu, sai a ce to daga kaza zuwa kaza buƙatar ka ta nawa ce. Misali a wannan shekarar ka samu miliyan 10, da kai matanka nawa ko matarka ma kyautu ɗaya, ‘ya'yanka nawa, makaranta nawa suke, duk sai a ware waɗannan abin da ya rage sai kuma a ɗora ma haraji a kai. To amma wannan karan ba haka yake ba. Sannan kuma al'amuran mutane suna zargin kashe mu raba. Wai Faranshi, France wannan da ake gudunta a duniya, ita a curinta aka je aka yi nazari. Ba kuma a yi nazari wai a ɗauko abin take ba, a su za su zartar da harkar harajin. Wannan lissafi nake maka, 'ya'yanka nawa, matanka nawa da sauransu, nawa kake samu, duk ana yi yana tafiya France. Da can za su shi lissafa su cire abin da za su saura. Sannan ma ba ma wai kuɗin ba, ba ma lissafin kuɗin ba, sirrinka, sirrin ƙasar. Don duk ƙasar da ta bari sirrinta na kafofin yaɗa abin nan na zamani yana hannun wata ƙasar, to kamar ta sai da ƙasar kenan. Su ne za su yi. France ɗin ce fa aka kora da ƙasar sauran ƙasashen Afirka saboda zalunci. Mu kuma ba ita ne mu ba, kuma tsarin karatunmu, tsarin ilimin ba ɗaya ba ne ba. Yau da Ingila ma aka ce to sauƙi, sai a ce a daga wurin su muka koya. Yau kuma a Najeriya ina tabbatar maka, Aliyu, duk ilimin da ka sani, musamman ma na kasuwanci da harkar kuɗi, asalin training ɗina na farko shine accountancy, wanda harkar kuɗi da finance. Sannan na shiga tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma na shiga harkar ilimin siyasa, political science, sannan na ƙare a harkar jarida. Na san cewa ƙasashen duniya irin su America da ƙasashen Turai, 'yan Najeriya suna can. Inda ka za ka fi samun su injiniyarin, harkar injiniya, sai harkar kuɗi, sannan kuma harkar likita, sannan kuma abin nan. Kuma su suke tafiya da sauran ƙasashen fa, 'yan Najeriya suka tafi can, suka tafi ƙodago, suka tafi cirani. Kuma saboda ƙwarewarsu a America, duk inda ka samu ɗan Najeriya 10, tara yana digirin farko, bakwai suna digiri na biyu, huɗu zuwa biyar suna da PhD digiri na uku.
'Yan Najeriya.
Eh, 'yan Najeriya a America sun kai 800,000. Idan ka duba yawan masu digiri uku a cikin 'yan Najeriya, sun fi fasanti ɗinsu ya fi na 'yan America masu digiri uku. Duk inda gama ɗan Najeriya 10, tara yana suna da digiri. Kuma aikin da suke kenan. A ɗauko su masu a zo a yi. Sannan kuma gashi nan mutanen ma sun gama karatun, babu aikin. Amma sai an tafi France. Su kaga akwai lauje cikin naɗi. Yanzu kuma France ɗin a banza za su yi ma? Harajin nan naka Da aka ce za a zo a yi maka aiki da shi a Najeriya, sai an yanka wa Faransawa nasu, sannan kuma a ba wanda suka yi musu kamasho. Ga su nan mun gani ko a nan Najeriya, su wani kan mulkin nan suke karɓa harajin wasu jihohi fiye da shekara 10. Ba sirri ba ne, shugaba Tinubu kamfani suke karɓar duk harajin Lagos tun da ya sauka da gwamnati yau fiye da shekara 20. Akan da me za mu ɗauka, me za mu baku. To saboda haka kuma Turawan Faranshi ne za su karɓar mana abin nan. Ai ba kishin ƙasa. Sayar da ƙasa ya wuce ƙa'ida. Wace ƙasa aka samu ta ma taɓa kamanta haka a duniya? Ko ƙasashen da suka rena ba sa tafi musu da harkar abin nan, irin su Nijar, Mali, Burkina da sauransu, kafin su kore su ba wannan. Amma mu aka wayi gari kuma ake yi. Ko za a yi saboda Allah.
Ina kake ganin gizo ke saƙa, ko kuma ita gwamnati me take so ta cimma? Duba da cewar dai shugaban ƙasa ko kuma gwamnati ita ma zuwa ta yi tattarar da wannan kujera kamar yadda wanda suka gabata suka bari, ita ma kuma za ta bari. Ya kake kallon makomar ƙasar idan har ya kasance gwamnati tana hada?
Idan da ana waiwaye cewa wani ya tafi ni na zo, tafiya zan kuma wani ya zo, da duk wannan abin da ba a yi su ba. Mu koma kan demokaradiyya. Demokaradiyya fa ita ce banda faɗa in ji wakilci. Komin makaminka, shugaban ƙasa ne zuwa kai muka zaɓe ka, saboda haka ka tafi da abin da zai kyautata mana kuma ka tafi da shi da yayunmu. An zo an ce mutumin nan aka ce mishi kada ya zartar da wannan hukuncin abin nan, tunda wakilanmu suka zauna a majalisu ga abin da suka zartar, ga shi kuma abin da ya sa a kundin ƙudirin shi, saboda haka an yi cushe. Yace shi bai yadda ba, dole dolen dolen yau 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 ɗin nan shi zai zarta. Wakilin wani ne kan shi yake wakilta ko 'yan Najeriya ke wakilta? Kaga ba demokradiyya kenan. Kamar yadda ya tashi ranar da aka rantsar da shi ya ce yau a tallafin mai ɗin nan na cire shi, ba sanin majalisa, ba sanin kowa, bai ma kan ministoci ba, ka ɗauki shi abokan shawara ba, shi a matsayin kanshi. Alhaji, ai ko gidanka ne ka yi shawara da matarka, ka yi shawara da 'ya'yanka. To ina demokaradiyya saboda Allah? Ko a Rasha ba za a yi wannan ba. Ka san dai su ne ake cewa suna abin nan, muka yi kamar magana da muka yi ba, suna abin da suka dama. To kuma haka ba za a yi ba, sai an kamanta an ji menene ra'ayin mutane sai a yi. Sauran wanda ba su yarda ba ko uhu ba ruwansu. To amma nan kowa da kowa ma, ko ba ka da wakilcin misali ma a majalisar, a lalacewar majalisar ma ta ga abin da ta zartar daban, ga kuma abin da ƙudurin da aka abin nan aka tafi kan da shi daban. To saboda haka gani tunda ba demokradiyyar ba abin nan, ko sojoji ba su yi haka ba. Duk abin da aka ce za a yi kaza, hu mutane suka taso, sojoji na baya sun ce to a lafa. An yi haka lokacin Babangida. Aka ce Buhari ta ƙoƙarin yin abin nan, a karɓar lamunin IMF. Aka rai ya ɓaci, aka wahalhalu, aka rarrage wasu abubuwa da sauransu, ƙasa ta motsa. Babangida ya zo sai ce to a zo a kowa ya ba da ra'ayin shi, a karɓi wannan tallafin ko kuma a yi SAP washe a rarrage abin nan ɗin kashe kuɗin ƙasa kuma a sai da wasu ƙa'idoji. Aka ce to 'yan Najeriya ku je a je a samu opinion ɗin mutane. Soja ne fa aka shiga aka bin nan, duk da cewa muna 'yan makaranta, yawancin mu mun san cewa ga inda suka sa gaba, amma haka an baka haƙƙinka kuma soja ne. Sai aka ce daga wanda suka fi rinjaya, saboda haka a yi SAP, kada a karɓi wannan tallafin. Kuma SAP ɗin ta fi ɗan sassauci, da an bi ka'idarta da ma wahalar da aka sha ba a sha ta ba. To amma da aka tafi aka tafi, saboda shi ma gwamnati tana ɗan raunin, tana ɗan tausayi, sun ce ɗan sassauta, a yi SAP mutum man fis wata kawai a yi SAP da tausayi. To karya ka'idojin kuma sai sake saka mutane cikin wahala.
To baba, bari mu baka ka numfasa.
Nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kuma idan yanzu kuka riske mu a cikin wannan shiri na Ana Wata Ga Wata, muna tattaunawa ne da ɗan jarida kuma masanin tattalin arziki Muhammad Bello Zaki. Malam Bello, barkamu da dawowa.
Barkamu da wani.
A shugaban ƙasa ya ce ko an ƙi ko an so, ma'ana ba gudu ba ja da baya. Kuma ka faɗi wasu illoli da ke tattare da wannan abin, musamman ma yadda ka ba da bayanai akan cewar babu kusan wata ƙasa a duniya wadda ta fara ba ta taɓa ba da irin sirrinta na tafi da tattalin arzikinta kamar Najeriya. Shin kana nufin wannan yana nuna cewar Najeriya ce ƙasa ta farko kenan, kuma hakan yana da barazana ga dukkanin wasu harkokin gudanarwar ƙasar tunda harkokin kuɗinta yana wajen wata ƙasa?
To gaskiya, a iya tarihin tattalin arzikin ƙasar duniya da na sani, ban taɓa ji inda aka ce wata ƙasa ta jinginar da sirrin bayanan sirri na al'ummarta ba wanda suka shafi harkar tattalin arziki, kuɗi da sauran makamantan haka, musamman ma a nan lokacin na yanar gizo.
Tattalin arziki. Wanda duniya ke tafin hannunka.
Su artificial intelligence ake ce mai da Hausa, basira, ƙirƙirar basira.
Fikira, eh.
Fikira. So saboda haka a ce ka ba wata ƙasa, ai daidai ne ka bada, gara ma ka bada sirrin tsaro. Saboda shi canjawa yake, amma nan kuma duk na dindindin ne.
Akan tattalin
In suka samu wannan sun abin nan. Akwai kamfanonin da suke nema a duniya ma su san wannan sirrinka na mutum, mazan dan mutum, mutum ɗaya, biyu, uku da sauransu suke saye a hannun mutane, balle a ɗauki na ƙasar gaba ɗaya. Yanzu misali, wani abu take hannunka, ko kuma da wayar Android ce, ko ka kashe ta ka ce kai yau ina son in ci biredi, kana buɗe sai ka ji an nema tallar biredi. Kana buɗewa tallar biredi za ka gani.
Saboda ci gaban da aka yi.
Yes, a rufe take fa, a kashe take. So ka tattara wannan bayanan na sirrin mutanen ƙasarka ka miƙa wata ƙasa ka can kam. Kuma su mutanen ba wani ci gaba suka yi fa. Tattalin arzikin ƙasarsu fiye da shekara 10, kai tun da aka yi matsalar nan ta 2008 ta karayar arzikin duniya, har yanzu ba su tashi ba fa. Dama suna maleji ne, suna zaluntar waɗannan ƙasashen da suka rena. To suka dawo da garke sun samu Najeriya. Kuma ya tabbatar maka ƙasar Faranshin nan fa, fiye da tun da aka kafa Najeriya, tun ma kafin a kafa, kafin a samu 'yanci, suna ta ƙoƙarin ya za su samu Najeriya. Kan lissafa ma kamfanoninsu sun fi Amerika, sun fi Ingila yawan kamfanoni a Najeriya.
A yanzu haka.
Eh, kuma ba abin da ya rufe musu ido a Afirka illa samu Najeriya. In samu Najeriya sun samu ko'ina. To yanzu kuma da suke rasa sauran ƙasashen su sun same ta. Babu ƙasa, mun taƙaita maka, guda ɗaya da ta fito ta shiga ta goyi bayan Biafra ana yaƙin basasa ƙasar nan kamar Faranshi. Aliyu, in taƙaita maka, shugaban ƙasar su wanda suke ji da shi a tarihin ƙasar, Charles de Gaulle, wanda Hausawa suke cewa Charles de Gaulle. Charles de Gaulle sai da ya zo Biafra ana yaƙi don ya lalata al'amura. A lokacin da an ci Najeriya ta ci ƙarfin abin, tana so ta kwato Biafra ta cikin Najeriya. Ya ziga su, yake ziga 'yan Biafra, ya ba su kayan yaƙi. Yake cewa kafin ya zo, wai ana ce mishi gwarzayen mayaƙa, 'yan Biafra gwarzayen mayaƙa ne, suna yaƙi kamar gwarazan mayaƙa. Amma yanzu da ya zo ya gano gwarazan mayaƙa ne suke yaƙi kamar 'yan Biafra. Ya ƙara masu ƙarfin gwiwa.
Ƙaimi.
Shi ne ƙaimi. Saboda haka da aka samu 'yanci, da aka samu haɗin kai, aka gama wannan yaƙi na basasa, Gowon ya ce baya son tallafin, yana son tallafi da ko'ina a duniya amma banda na Faranshi. Yau wannan mutum ya je ɗauko Faransawa. Mun yi Allah ya taimake mu ma ba su ajiye mana
Sansani.
Sansanin 'yan yaƙi sojoji ba. Wanda An gani ai, amma an ga alamunsu.
Ai a baya sun nemi haka.
An ga sojojinsu, an ga suna magana da yarensu. Ƙaimin da aka sa ban san ko suna nan, amma dai bisa ƙa'ida, wato officially kenan, ba da sun ajiye ba.
To yanzu kai tsaye, tun da wannan ake ganin gwamnatin tarayyar Najeriya, tunda an ce sarki goma zamani goma, watakila shi ya gano wani ci gaba ga ƙasar. Shin kana kallon akwai wata illa ne don an ƙara haɗa wannan mu'amalan?
To in yana hango wani abin nan, in mutane suka ce ba su, sun da harka ta jama'a ce, kayan jama'a ne, mutanen suka ce ba su, sai a haƙura. Mu tafi da yadda muke yi Ko kuma in gyaran da
Wai aka ga shi yake tattauna da su, ta iya akwai wani abu da ya gano na ci gaban ƙasar.
Shi da ya hango, ai kam wakili ne jama'a. Jama'an nan sun ce ba sa so, wane ba ma so, sai a haƙura ko? Sai ai dole yanda yake so ya ce wai ko an so ko an ƙi? Ai ko a kamfanin shi ne, ai ba zai haka ba. Ta tashi Najeriya ta tashi daga ƙasa kuma ta koma wani, me nake so in faɗa maka, wani yadin kasuwanci, kamar wani shagon shi. Ai ko a shagon ka ka ba ka girmama masu tsaron shagon nan. To da Allah kun ga su wane su wane, kazan nan da muke sayowa kaza mu sai da shi kaza, ko mu daina sayan kaza. A Alhaji, ai mutane suna so kaza da kaza. In mana ɗin guda uku ne suke abin nan, biyu suka ce haka muke so, to sai ya ce to shikenan tunda ba kwa so. Ba zai ce dole dolen ba, saboda in ya ce dole dolen ba zai ga da kyau ba. In kuma zai ce kun ga kaza da kaza, shi shikenan. Ko mutane suka ce ka a ga abin da muke so a yi Alhaji a cikin shagon nan, to shikenan tunda jama'a suna so, mu kan harkar jama'a muke yi, ba harkar kanmu muke ba. Amma mutane sun ce ba so, sai ko sun so ko sun ƙi, ai ko soja bai haka ba.
To me kake gani ya sanya shi shugaban ƙasa ya fi mayar da hankali ya karkatar da alaƙar shi da ƙasar ta Faransa akan sauran ƙasashe?
To, a kasan kamar ka ce sarki goma, wane ne goma, Zamani goma.
Zamani goma.
Me yiwuwa ne kamin ya hau yana da wata kyakkyawar alaƙa ko dukiyoyinsu suna can? To da dama babban matsala muke fuskanta a Afirka, kamun ka hau mulki dama kana da iyayen gida. Saboda in ka hau za ka haɗa kai da su, su nuna ba sa, za su baka tsaro, za su kare ka, za su taimaka maka ci, amma baka yi tunanin suna ina sanda ka ci zaɓen. Za su shiga tsakaninka da mutanen ka suka zaɓe ka. Za mu tsaya ma ko ka ko sun so ko sun ƙi sai ka yi. Su kuma buƙatar su cewa a yin. Su saboda haka wasun da ba su da iyayen gidan ma suna hawa dan da za su yi iyayen gidan. So shi wani su ne iyayen gidan shi, wataƙila ko inda sauran iyayen gidan shugabanninmu na baya ko baya shiri da su, ko kuma yana da wani abin da yake so ya ɓoye da sauransu, ya nemi waɗannan. Amma muddin shugabannin Afirka za su kasance sun tafi da iyayen gida daga waje, ba su da damar aiwatar da abin da suka ya cancanta, abin da ya kamata mutanen suna so, to muna cikin matsala.
Yanzu me mafita, me kuma kira?
Fatan addu'ar mu shine cewa bawan Allah nan ya gane, ina kira ga shugaba Tinubu, wannan al'amari ajiye shi a gefe akan koma akan batun da shi ya kawo batun cewa a gyara harkar harajin nan, aka kuma zauna aka tattauna aka amince. To a koma akan maganar da, tunda da 'yan Najeriya sun ce ba haka ba, amma da aka sassauta aka ce musu ga yanda za a yi, aka amince, wakilai suka tattauna, aka sa wannan ƙuduri, aka ce aka mishi hannu, amma daga baya wanda aka sa sai aka gano cewa ba shi aka zartar ba, ya dawo akan na dan a tafi da shi. Ba haka aka so ba, aka ce kanan miji ya fi miji kyau. A wanda ake ma na bayan ba talaka ke da wahala, amma kuma abin da aka ƙi ne na baya, ba wanda aka yi kwaskwari ma aka amince da shi ba. Abin ka'ida, abin son ran jama'a, son abin da aka amince, alkawari, abin da aka tsaya a kai, a tafi da shi. Ya ban mai zuwa na gaba, ko kuma in ya bari ya ci gaba sai daɗa gyara ya dawo kan abin da yake so, in mutane sun amince mishi, domin ita ma tana ƙasa tana dabo.
Baba, a maudu'i na gaba za mu haɗu insha Allah, duba da karatuwar lokaci, sai kai mana fashin baki akan tana sama tana dabo ɗin nan, me ake nufi da shi?
Tana ƙasa tana dabo.
To masha Allah, muna godiya da wannan tattaunawa.
Yawwa, madalla.
To masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauka kenan ta cikin wannan shiri na Ana Wata Ga Wata, wanda muka tattauna da masanin tattalin arziki kuma ɗan jarida Muhammad Bello Zaki, wanda ya yi fashin baki akan wato alfanu da kuma akasin haka na wato sabon dokar haraji da gwamnatin tarayyar Najeriya ta gabatar. Sunana Ali Musa Ali, muke cewa kasance da ku wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i. Na barku lafiya.